Premier Radio.
A Laraban nan ne dai aka yi taron karrama waɗanda suka samu nasara a gasar ɗaukar hoton ta muhalli da rayuwa wadda Premier Radio ta sanya. Kimanin mutane 50 ne suka shiga wannan gasa ta ɗaukar hoto daga sassa daban-daban na ƙasar nan. Mutane 10 ne suka yi zarra, inda suka aiko da hotuna daban-daban masu jan hankali, abin da ya sa kwamitin tantance hotunan suka zakulo hotuna guda 10 tare da gayyatar waɗanda suka aiko da hotunan Premier Radio domin karrama su. Daga cikin wanda suka samu nasarar mutum 10 akwai Mustapha Bacca wanda ya samu mataki na 10, sai Ahmad Usman Koki wanda ya samu mataki na 9, Usman Iskilu Dando ya samu mataki na 8, sai Aliyu Abdullahi Gama wanda ya samu mataki na 7. Abakar Mustapha Kiru shine ya samu mataki na 6, yayin da Umar Bello Galadima ya samu mataki na 5. Ahmad Didat Abdulwahab shine ya samu mataki na 4, yayin da Husaini Abba Damban ya samu mataki na 3. Inyas Mai Gida Gyaranya shine ya samu mataki na 2, sai kuma Nazifi Sa'ad Abdullahi wanda ya samu mataki na 1. A yayin taron karama waɗanda suka yi fice a gasar ɗaukar hoton ta muhalli da rayuwa da Premier Radio ta sanya, shugabannin sassa daban-daban na gidan rediyon sun yi jawabai inda suka karfafawa masu bibiyar Premier Radio musamman a kafafen sada zumunta da san cewar daman Premier Radio na yin aiki ne domin al'umma.
Wannan gasa dai an sa ta ne domin a ƙarfafa zumunci tsakanin ainihin wato masu sauraronmu da kuma wannan gidan rediyo da kuma sashen media da yake yaɗa ayyukansa ta ɓangaren intanet da kuma Facebook da waye. Kuma gaskiya an sa nan gasa ne saboda yadda muka ga jajircewar masu bugu, muke ganin mu ya kamata mu wani abu da za mu faranta musu ne domin dai ya zama ana tare.
Ce an kafa shi gida irin wannan, to su masu saurare su ne idan masu gida. Ko kun kasance ku ne idan mu, domin da ku ne muke auna irin nasarorin da muke samu.
Su ma wasu daga cikin waɗanda suka samu nasara a yayin gasar sun bayyana farin cikinsu tare da jinjina ga Premier Radio bisa yadda ta yi tsari mai kyau wurin zakulo waɗanda suka yi fice a gasar ɗaukar hoton.
Sunana Inyas Mai Gida Gyaranya, ni ne na samu matsayi na mataki na biyu a wannan gasa ta ɗaukar hoton muhalli da rayuwa da aka gudanar na gidan Radio Premier. To alhamdulillah, hakika na ji matuƙar farin ciki da wannan nasara da na samu, domin wannan nasara ta wace kuma ta sauran 'yan uwa ne da suka taya ni da addu'a. Alhamdulillah, ina godiya ga Allah matuƙa da gaske da wannan nasara da na samu. Sauran 'yan uwa ina ƙara ƙarfafa mana gwiwa da kasancewar irin in an fitar da irin wannan abu haka, yana da kyau mu dinga ƙoƙari muna gwada.
Suna na Ahmad Didat Abdulwahab. Gaskiya na ji matuƙar daɗi da wannan gasar da aka fito da ita ta ɗaukar hoto. Hakan ya burge ni gaskiya. Akwai wanda ma bai kai ni ba, amma shi ma ina so dan Allah ya dage nan gaba. Daga nan shine mutum zai ga yana samun nasarori a rayuwar shi.
Wannan gasa dai an sanya ta ne a wani ɓangare na murna da bikin ranar ɗaukar hoto ta duniya wadda ke gudana a ranar 19 ga watan Agusta. Inda a wannan shekara ta 2022 Premier Radio ta sanya gasa da ta mai da hankali kan muhalli da rayuwa, wadda al'umma da dama suka aiko da hotunansu domin dai fafatawa a wannan gasar. Baya ga jinjina ga mutane 10 waɗanda suka yi fice a wannan gasa, Premier Radio ta nuna matuƙar gamsuwa da kuma godiya ga kimanin mutum 50 waɗanda suka fafata a gasar.
Allah ya kare mu, ya kare addinin mu da mutuncin mu. Kuma wannan abu da muka sa gaba, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan abu yana ɗaya daga cikin abubuwan da zai wato farfaɗo da wato matasan mu musulmai da za su shiga abubuwa irin waɗannan da za a samu a daɗa samu a shiga cikin harkokin yau da gobe, insha Allah.
Garibullahi Abdulhamid na Madobi, Premier Radio.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.